Maza da yawa suna yawan tambaya na, wallahi ban san yadda zan tsara mace ba, ina tsoro idan na haɗu da mace ban san me zan faɗi ba. Na rasa, ina tsoron mace, idan zarar na yi magana da mace sai in gagara me zan faɗi a gaba. Ban san yadda zan yi magana da mace ba. To zan gaya maka. Abin da in farko in kana so ka iya magana da mace, sai kana da confidence, kana da jarintaka, kuma you are very assertive. Za ka iya faɗin abin da ke zuciyanka ba tare da tsoro ba. Ka gane? Kuma ka iya kallo cikin idonta ba tare da tsoro ba. Ni duk yadda nake, ina so in bada misali da kaina. Ban taɓa jin tsoro in zan yi magana da mace ba. Tun da lokacin da nake makaranta, na taɓa ganin lecturer mu, na ga ta mini, na je na tare ta, na mata magana. She was very happy. In fact, mata ce min, "This guy have confidence." Ina da jarintaka. Na yi mata magana, na ce mata, "Kai ma, you look nice and I could make more friends like you. Gaskiya ma kin kalan mutanen kirki. Dan so a ce kin zama abokiyana." Ta yi dariya, abun ya bata mamaki saboda me? Bata yi tunanin cewa wani student nata zai iya mata magana haka ba. To bari in baka, duk lokacin da ka ga mace, "Assalamu alaikum." "Wa alaikum salam." "Kai, nawa kike sai da fitinan ki ne? Ina so ki saida min, shagon maganin mu ne aka rufe, na je sayan fitina. Amma nawa kike sai da naki?" Kaga ka bata dariya, za ta yi dariya. Aka ce, "Anyway, me sunanki?" "A sunana Khadijat." "Okay, ni na rasa sunana lokacin yaƙin Boko Haram ne. Yanzu ban da suna, lokacin yaƙin Boko Haram na rasa sunana. To ban sani ba wani suna zaki bani. Anyway, mata suna kira na wai mai kula da su. You understand? Ina sauri yanzu." Sai ka bata namba, ta sa maka namba. Bayan ka ji gida, kar ka kira ta a rana. Kar ka kira ta washe gari, bayan kwana 2, na uku sai ka kira ta. "Salamu alaikum. Wa nake magana da shi ne?" "Kina magana da wanda ya rasa sunan shi nan ne." Ta ce dariya. "To ya yake, ya garin? Lafiya ƙalau. Kai, gaskiya kina da wayo fa. You look smart. And ina so in yi miki wani tambaya. I want your opinion, you understand, on this matter. I was arguing me and my friend yesterday that girls love money than love. But which one you choose? Because you look smart and your opinion will make sense. Jiya nake musu ni da abokina wai mata sun fi son kuɗi akan soyayya, amma kina da wayo, kina da wayewa, kin iya magana, wanne kika zaba?" Za ta ce maka ta zaɓi soyayya, ba za ta taɓa zaɓi ko tana son kuɗi, za ta ce maka soyayya ne. Sai ka ce, "Kai, gaskiya kin iya magana. Zan so a ce abokanai na su ga yadda kika iya magana ɗin nan. Anyway, in ƙara tambayan ki ma, wani abu ne wanda ya taɓa ɓata miki rai har ya sa ki kuka a rayuwanki?" Za ta gaya maka ko an taɓa yaudaranta ko kuma wani nasu ɗin gidansu ya rasu haka. Za ta ce maka, sai ka ce mata, "Kin tuna lokacin da kika yi kuka, kika yi kuka har hawaye zuba a idonki saboda baƙin ciki rana? Allah sarki, wata rana muna cikin baƙin ciki, wata rana muna cikin farin ciki. Za ki iya tuna lokacin da tsabaragen farin ciki har hawaye zuba a idonki? Allah sarki." In kana mata haka, to za ta ringa tunaninka har wata rana ta kira ka, soyayyanka zai growing kamar shuka ne ya tsiro haka.